بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. Wannan littafi da muke karantawa na Mukhtasar Sahih Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih, zamu tashi yau darasi na 43. Kitabu Sala shine muka fara a darasi da ya gabata. A babi na farko a wannan kitab, littafin da zai yi bayani akan sallah, shine babu kaifa furidati salatu fil Isra, babin da yake bayanin yadda aka farlanta sallah a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An Anas radiyallahu ta'ala anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yuhaddithu, yake bada labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace: furija an saqfi baiti wa ana bi Makka. An tsaga wato rufin ɗaki na lokacin ina Makka. Fa nazala Jibril, sai mala'ika Jibril isauko ta nan ya shigo wajena. Fa faraja sadri, ya tsaga kirjina. Thumma ghasalahu bima'i Zamzam, sannan i wanke ainihin wato zuciyata da ruwan Zamzam. Thumma ja'a bi tastin min zahab, sannan ya zo da wata tasa ta zinariya, mumtali hikmatan wa imana, wace aka cika ta da hikima da imani. Fa afraghahu fi sadri, ya zuba a cikin kirjina. Thumma atbaqahu, sannan ya rufe. Thumma akhadha bi yadi, sannan ya kama hannuna. Fa araja bi ila samai dunya, sai ya tafi da ni zuwa saman duniya. Falamma ji'tu ila samai dunya, qala Jibrilu li khazin as-sama. Lokacin da muka zo zuwa saman duniya, sai mala'ika Jibril ice wa khazin, ma'ana wanda yake lura, mai tsaro na wannan ƙofar wannan sama ta farko, ya ce: ifta, buɗe ƙofa. Kala, sai ya ce: man hadha? Wane ne yake cewa a buɗe ƙofa? Wane ne wannan? Kala, sai ya ce: hadha Jibril, ai ni ne Jibril. Kala: hal ma'aka ahad? Ya ce: kai ɗaya ne ko kana tare da wani? Kala: na'am, ya ce ƙwarai, ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakala, sai mai tsaron ƙofa ya ce: ursila ilaihi, an aiko shi ne ya zo? Kala: na'am, ya ce eh. Falamma fataha, yayin da mai tsaron ƙofa ya buɗe ƙofa, alauna as-sama ad-dunya, sai muka shiga saman duniya. Fa idza rajulun qa'id, sai ga wani mutum yana zaune, ala yaminihi aswidatun, a gefensa na dama ga duhuwa ta wasu mutane, wa ala yasarihi aswida, a gefensa na hagu ga duhuwa ta wasu mutane. Idan nazara qibala yaminihi dhahik, idan ya waiga wato ɓangaren damacinsa sai ya yi murmushi. Wa idan nazara qibala shimalihi baka, in ya waiga ɓangaren sa na hagu sai ya yi kuka. Fakala, sai ya ce da ni: marhaban bin nabiyyi salih. Shi wannan mutumin ya ce: maraba da annabi nagari, wal ibn salih, da nagari. Qultu li Jibril, nace wa malaika Jibril: man hadha? Wane ne wannan? Qala, sai ya ce: hadha Adam, wannan shine Annabi Adam. Wa hadhihi al-aswida, wannan duhuwa ta jama'a da kake gani, an yaminihi wa shimali, damacinsa da hagu, na samu banihi, rayukan ‘ya'yansa ne. Fa ahlul yamin minhum, waɗanda suke ɓangaren dama cikin wannan jama'a, ahlul janna, su ne ‘yan aljanna. Wal aswid allati an shimali, taron duhuwar mutane da ke hagun ɗinsa, ahlun nari, ‘yan wuta ne su. Fa idza nazara an yaminihi dhahik, idan ya duba ya kalli ɓangaren damacinsa ya ga ‘ya'yansa ‘yan gidan aljanna, sai yi murmushi. Wa idza nazara qibala shimalihi baka, in ya waiga ɓangarensa na hagu ya ga ‘ya'yansa daga ‘yan wuta, sai yi kuka. Hatta araja bi ila sama'i thaniya, har ya tafi da ni muka yi sama zuwa sama ta biyu. Faqala li khaziniha ifta, yace wa mai tsaron ƙofa: buɗe ƙofa. Faqala lahu khazinuha mithla ma qala al-awwal, mai tsaron ƙofa a sama ta biyu Ya ce da shi kamar idda na farkon ya ce da shi, ma'ana wane ne? Ya amsa cewa Jibril ne. Kana kai ɗaya ne ko kana tare da wani? Ya ce yana tare da Muhammad. An aiko ya zo ne? Ya ce eh. A fafataha, sai ya buɗe masa. Qala Anas, Anas ibn Malik, Allah ya masa rahama ya kara masa yadda, ya ce fa zakara, sai ya ambaci cewa annahu wajada fi samawati, yayin da yake tafiya tun daga sama ta farko har zuwa sama ta bakwai, ya tadda annabawa Adam wa Idrisa wa Musa wa Isa wa Ibrahim. Ya tadda annabi Adam da Idris da Musa da Isa da Annabi Ibrahim, salawatullahi alaihim, aminci Allah ya tabbata a gare su. Walam yuthbit kaifa manaziluhum. A wannan riwaya bai yi bayanin masauki na kowane ɗaya daga cikin waɗannan annabawa ba, cewa a kowane annabi ga inda yake zaune a wace samaniya. Ghaira annahu zakar, sai dai ya ambaci cewa annahu wajada Adama fi sama'i dunya. A riwayar ya ce ya gamu da annabi Adam a sama ta duniya, sama ta farko. Wa Ibrahim fi sama as-sadisa, ya gamu da Annabi Ibrahim a sama ta shida. Kala Anas, Anas ibn Malik ya ce falamma marra Jibril bin nabiyyi bi Idris, da mala'ika Jibril ya zo wucewa tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka zo wucewa wajen annabi Idris, kala, sai ice da su: marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih, maraba da annabi nagari, dan uwa nagari. Fa qultu: man hadha? Annabi sallallahu alaihi wasallam ice wa mala'ika Jibril: wane ne wannan? Kala: hadha Idris, ya ce ai wannan annabi Idris ne. Thumma marartu bi Musa, sannan muka zo wucewa wajen Annabi Musa, fakala, Annabi Musa ya ce marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih, maraba da annabi nagari, dan uwa nagari. Qultu, manzo Allah ya ce sai nace: man hadha ya Jibril, wane ne wannan? Kala, ya ce hadha Musa, ai wannan Annabi Musa ne. Thumma marartu bi Isa, sannan muka ci gaba da tafiya, sannan muka wuce wajen annabi Isa, fakala, ya ce marhaban bil akhi salih wan nabi salih, maraba da dan uwa nagari kuma annabi nagari. Qultu: man hadha? Nace wa malaika Jibril, wannan kuma wane ne? Qala: hadha Isa, ya ce wannan annabi Isa kenan. Thumma marartu bi Ibrahim, muka wuce sai muka je wajen Annabi Ibrahim, muka je wuce shi, faqala, ya ce marhaban bin nabiyyi salih wal ibn salih, maraba da annabi nagari, da nagari. Qultu: man hadha? Nace malaika Jibril, wannan kuma wa kenan? Qala: hadha Ibrahim alaihi salam, ya ce ai wannan shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Qala, ya ce wa kana ibn Abbas, mai riwaya ya ce Abdullahi ibn Abbas ya kasance radiyallahu anhuma wa Abu Habba al-Ansari, da Abu Habba al-Ansari, Allah ya kara musu yadda, ya kulani, yayin da suke karanta wannan hadisi suna cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce thumma urija bi, sannan aka tafi da ni sama, hatta zahartu limustawa, har zahartu ma'ana alautu, hannai sama izuwa wani mataki, izuwa wani matsayi, asma'u fihi sarif al-aqlam, da nake jin ƙaran alƙaluma da suke rubutu. Qala Anas ibn Malik, Anas dan Malik ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa faradallahu alayya, fa faradallahu ala ummati 50 sala, sai Allah ya farlanta wa al'umma ta sallah 50. Faraja'tu bidhalika hatta marartu ala Musa, sai na dawo bayan an farlanta mun wannan sallah, na dawo, ma'ana ina saukowa, sai na wuce wajen Annabi Musa. Fakala, ya ce ma faradallahu laka min ala ummati, me Allah ya farlanta wa al'ummarka? Qultu, nace farada 50 sala, Allah ya farlanta mana sallah 50. Qala, Annabi Musa ya ce arja farja ila rabbik, lalle ka koma wajen Ubangijinka, fa inna ummataka la tutiku dhalik, al'ummaka ba za ta iya wannan ba. Faraja'tu fa wada'a shatraha, sai na koma sai aka shafe mun wani yanki. Shatr yana nufin wani yanki, juz'a na wannan 50 din. Faraja'tu ila Musa, na sake dawowa wajen Annabi Musa alaihi salam. Qultu, nace wada'a shatraha, an shafe mun wani shashe na 50 ɗin. Faƙala, ya ce irja raji rabbak, ka koma dai wajen Ubangijinka ka nemi ragi. Fa inna ummataka la tutiq, al'ummaka ba za ta iya ba. Faraja'tu fa wada'a shatraha, sai na koma sai aka shafe mun wani yanki, wani shashi. Faraja'tu ilaihi, na dawo wajen Annabi Musa alaihi salam. Faqala, ya ce da ni irja ila rabbik, kuma wajen Ubangijinka, fa inna ummataka la tutiqu dhalik, al'ummaka ba za ta iya wannan ba. Faraja'tuhu, na koma wajen Ubangiji, ina dawowa ina komawa. Faqala, har Ubangiji ya ce da ni hiya khamsun, an mayar maka 50 ɗin nan sun zama sallah guda biyar. Wa hiya khamsuna, amma ladan su yana nan a 50 ɗin. La yubaddalu alqawlu ladayya, bana canja magana. Faraja'tu ila Musa, ya ce shi na dawo wajen Annabi Musa alaihi salam. Faqala, ya ce raji rabbak, ka koma wajen Ubangijinka ka nemi ragi. Fakultu, sai nace istahyaitu min rabbi, ai na ji kunya in koma wajen Ubangiji na, daga 50 ya koma 5 kuma in sake komawa. Thumma talaqa bi, sannan sai mala'ika Jibril ya ci gaba da tafiya da ni, hatta taha bi ila sidratil muntaha, muka ci gaba da tafiya har muka je wani waje da ake cewa shi sidratu al muntaha, magariyar tikewa. Wa ghashiyaha alwanun, ga wani launi launi ya lulluɓe wannan bishiya, la adri ma hiya, bana gane yadda yake. Thumma udkhiltu aljanna, sannan aka shigar da ni aljanna. Fa idha fiha haba'ilu al-lu'lu, sai ga tuddai. Haba'il ana nufin wato tudu tudu, kamar tudun ƙasa yadda yashi a hamada yake tudu, sai ga tuddai na lu'lu'i na gani. Wa idha turabuha almisk, da na shiga aljanna sai na ga turbayar ta ƙasa aljanna almiski ce. Wani hadisi mai tsayi da muka karanta na Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda muka ga malam yayi take kaifa furidatis sala fil Isra, yana bayani ne game da yadda aka shar'anta sallah a lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Mi'raji. A wannan hadisi a farko, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa furija an saqfi baiti wa ana bi Makka. Wasu malamai suna cewa da Isra'i da Mi'raji abu ɗaya ne, wasu suka ce a'a, Isra'i tafiya ne cikin dare, shine al-Isra. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Bayan an je daga Makka aka tafi Baitul Maqdis, shine ake nufi da Isra'i, tafiyar dare da aka yi. Sannan Mi'raj shine daga Baitul Maqdis kuma aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin samaniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa furija an saqfi baiti, an tsaga, furija bi ma'ana shukka, an keta, an tsaga wato rufin ɗaki na, sai mala'ika Jibril ya shigo ta nan, sai ya ce fa faraja sadri, sai ya tsaga ƙirjina. Faraja yana nufin tsagawa. Mala'iku ko mala'ika Jibril da izo bai shigo ta ƙofa ba. Malamai suka ce dalilin da ya haka saboda wato wani sha'ani ne mai girma ake so ya auku a wannan lokaci, shi yasa aka shigo ta wato inda yake ba na al'ada ba, domin al'amarin ya zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga girman sha'anin, kuma al'amarin ya zamo wato babba wajen ambato, ba ma ta ƙofa aka shigo ba, ta saman ɗaki aka ratso aka shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari ya ce thumma ghasalahu bima'i zamzam, da ike ta kirjina sai ya wanke min ƙirji ko ya wanke min zuciya da ruwan zamzam. Anan yana nuna cewa ruwan zamzam yana da wani matsayi na musamman. Me yasa aka keɓance shi da ambato, ba a ce da ruwa kaɗai ba? Don kasancewa ruwan zamzam yana da wani matsayi na daban a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa aka yi amfani da ruwan zamzam wajen wanke ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma dama dai mun san matsayin ruwan zamzam. Akwai hadisai da suka yi bayani na matsayin ruwan zamzam da kuma falalarsa, mun san kuma asalinsa. Saboda haka Yace thumma jaa bi tastin, sannan ya zo da wata tasa min zahabin, ta zinari. Wannan ma yana ƙara nuna girman sha'anin. Tasar da aka zo, kwanan da za a aka ɗebo ruwan na zinari ne, dan ya nuna maka wannan al'amari ne na musamman. Ita wannan tasa da aka zo da ita min zahabin, ta zinari, sai ce mumtali'un hikmatan wa imana. Wannan an zo da wannan tasa cike da hikima da imani. Malamai suka ce me ake nufi? Imamun Nawawi yake cewa ma'anahu wallahu a'lam anna tast kana fiha shay yahsul bihi kamal al-iman wal hikma wa ziyada, lihadha fasamma imanan wa hikmatan sababan lahuma. Wato aka ce tana ɗauke da imani da hikima. Yace saboda wani abu ne na musamman ɗauke a cikin wannan tasa, aka suranta wato imani da hikima a sura ta abin da yake zahiri. An gane ko? Aka suranta shi na abin da yake zahiri, ana iya gani. Yace mathal ne, an buga misali bil mahsus, da abin da yake ana iya me, in an gaya ma zaka gane. Idan da ce aka yi kawai da aka wanke ƙirjin manzon Allah sai aka cika da imani da hikima, ba za ka yi suranta ya abin yake ba, sai dai kawai ka san dai akwai abin da ake sayar shi imani da hikima, amma ba za ka yi suranta ba. Amma sai aka ce an zo da tasa da kwano na zinari cike da imani da hikima, ya nuna maka me kenan? Wani abu ne mahsus, wani abu ne zahiri gashi nan aka zuba a cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ka fahimci cewa al'amari ne wanda yake wato zahiri abin. An gane ko? Malamai sun ce abin da ake nufi da imani da hikima, sun faɗi maganganu da dama. Wasu suka ce ibara anil ilmi al-muttasif bil ahkam al-mushtamil ala ma'rifati Allah, al-ma'rifa billahi ta'ala, wato wani ilimi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sanya masa a ƙirji na sanin Ubangiji, domin inda zai je waje ne da yake buƙatar ƙari na ilimi da kuma basira da kuma wato wani yanayi na daban saɓanin na baya. Yace tahdhib an-nafs wa tahqiq al-haqq wal amal bihi was-sadd an ittiba' al-hawa wal batil. Aka wanke masa ƙirji daga dukkan abin da yake na karkatar zuciya ne. Wasu suka ce an cika ƙirjin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da nubuwa, ilimi na annabta, da wasu maganganu da malamai suka yi bayani daban-daban. Amma dai hadisi ya ce me? Aka zo da wata tasa ta zinari cike da imani da me? Da hikima, mumtala hikmatan wa imana. Sai ya ce fa afraghahu fi sadri, shi aka zuba a ƙirjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace thumma atbaqahu, sai kuma aka rufe ƙirjin, sai kuma aka rufe ƙirjin. Yace thumma akhadha bi yadi fa araja bi ila as-sama'i dunya, sannan ya riƙe hannuna ce to mu tafi. Anan kaga ba a ambaci, tunda riwayar a taƙaice aka kawo dabbar da aka kawo nan Burak din aka hau daga nan Makka zuwa Baitul Maqdis, nan ba ambata ba, kawai sai aka ambaci tafiya sama, aka ambaci tafiya sama. Malamai suna cewa Isra'i ko Mi'raji, tafiya sama da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da me aka tafi da shi? Da jikinsa da ransa, ko kuma a'a cikin mafarki ne? Akwai maganganu guda uku da malamai suka tattauna. Na farko suka ce Isra'i ko kuma Mi'raji kana bi ruhihi min ghairi an yufarika shakhsahu madja'a. Shi kanshi Isra'in, tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a makwancinsa, aka ɗauki ran aka tafi da shi. Wa kanat ru'ya ra'a fiha al-haqa'iq, kaman mafarki ne da iga al'amara a cikin wannan mafarki, kuma dama mafarkin annabawa gaskiya ne. Wannan ra'ayi na Muawiya da Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda. Magana ta bi sun ce Isra'i da Mi'raji kana bil jasadi ila al-Bait al-Maqdis wa ila as-sama'i bir ruh. Tafiya daga Makka shine Isra zuwa Baitul Maqdis, shi an yi ne da jiki, amma daga Baitul Maqdis zuwa sama kuma da ruhi aka yi. Kauli na biyu kenan. Kauli na uku ya ce wanda ilaihi dhahaba mu'zam as-salaf wa ammatul mutaakhirina min al-fuqaha wal muhaddithin wal mutakallimin. Magabata mafi yawa da ammatul mutaakhirina, duk waɗanda suke daga baya-baya, malamai Fuqaha'u waɗanda suka zo daga baya da malaman hadisi duk sun tafi ila annahu kana Isra bil jasadi wa fil yaqadha, an yi tafiya ne a faɗake, manzo Allah sallallahu alaihi yana farke, kuma an tafi ne da jikinsa da ruhinsa daga Makka zuwa Baitul Maqdis, sannan daga Baitul Maqdis zuwa ainihin aka yi mi'raji zuwa samaniya. Dalili ko yake cewa saboda ai hadisin yayi bayani cewa an zo da wata dabba, manzon Allah ya hau kai. Kaga inda da ruhi ne ai ba a buƙatar sai an ambaci wannan. Sannan da ya je Baitul Maqdis yayi sallah da annabawa. A cikin hadisai da suka yi abin nan ƙara haske akan wannan hadisi. Sannan kuma da aka tafi sama, da mala'ika Jibril ya nemi izini, me ya ce? Hal maka ma'aka ahad, ako kana tare da wani? Yace na'am, eh, ma'i Muhammad, ya ce ko ina tare da Annabi Muhammad. To Annabi Muhammad ruhin ne kadai ko har da jiki? A an ce ai complete ake nufi. Inda da ruhi ne ai ba buƙatar ma a yi tambaya, ko ba haka ba? Saboda haka suka ce a'a, ya je ne da jikinsa da ruhinsa aka tafi da shi. Sannan ya ci gaba da bayani ya ce falamma ji'tu ila sama duniya qala Jibril li khazin sama. Da aka zo sai mala'ika Jibril ya ce wa wanda yake tsaron sama ta ɗaya, khazin as-sama, sama ad-dunya, ma'ana dama Allah ya mana bayani ko, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, sama wata kan wata guda bakwai ce, haka aka yi zuwa sama. Kuma kowace sama tana da ƙofa da za a shige ta ta wannan ƙofa, kowace ƙofa tana da mai tsaro. Saboda haka da aka zo wannan ƙofa sai aka yi istizan. Ta farko ita ce wadda take, ya ce sama a duniya, wadda take bin wannan ƙasa da muke, duniyar da muke cikinta, shi za aka ce da ita sama ta farko kenan, wadda daga ita sai duniyar mu. To nan aka fara zuwa. Mala'ika Jibril alayhi salam da ya je sai aka ce mai, sai yayi ya nemi izini ko, kala Jibril li khazin sama ifta, ya ce wa mai tsaron ƙofar sama, ya ce buɗe ƙofa, ifta. Kaga kenan ladabin da aka koya mana a ƙasa har a sama ma haka ake yi ko? Idan ka je gidan mutane sai ka yi mai istizan, ka nemi izini, ka nemi izini, ka ƙwanƙwasa ƙofa, ka nemi izinin shiga. Sannan da mala'ika ya tambaye shi, ya ce da shi man hadha, wane ne yake neman izini yake ƙwanƙwasa ƙofa? Qala hadha Jibril, sai ya ce ni ne Jibrilu. In ka je gidan mutane ka ce assalamu alaikum, ka ƙwanƙwasa, aka ce waye, sai ka ce me, ni ne Ahmadu na gidan su Kande maƙotanku. Kaga an riga an san full kayi bayanin kanka, ko dan gidan wani na waje kaza, ba sai an abin nan wane ne a ce ni ne kaiwa, wai sai mutum ya ce wai dan me za a ce kaiwa? Ai wannan ba ladabi ba ne. Ladabin musulunci, in ka nemi ka yi sallama aka tambaya ka ce ni ne wane wane, ka yi bayani da za a gane ka. Ga a sama da mala'ika ya nemi izini aka ce wane, sai ce me, ya ce hadha Jibril. Sannan aka ce hal ma aka ahad, kai ɗaya ne ko kana tare da wani? Ya ce na'am ma'i Muhammad, ina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan ka zo gidan mutane aka yi maka tambayoyi, kar ka ce wai an cika abin nan kakari, wai sai an tambaye, sai an kwankwasa, sai kullum ƙofa a rufe, sai an nemi izini, sai an tambaya, sai an ce kai da waye, sai an ce wajen wa ka zo. Ai ka'ida ce ta shari'a. Wane ne? Ahmadu ne na unguwar kaza, na gidan suwa ne. To yi haƙuri, ni ban san ka ba, bari in gaya masu gidan. Ko wajen wa ka zo? Wajen matar gidan, wacce daga cikinsu? Ai mace ba mace ɗaya ba ce. Wajen wance babar ne. To ina zuwa, barin je in gaya mata, yi haƙuri. Ko ba haka ba? Me aibi a ciki? To wannan ladabin mutanen ba su iya shi ba. In mutum ya zo kai masa tambayoyi sai ɓata rai. Eh, wai mutum ma an zo gida sai ita wani tambaye tambaye. Ai ka'ida ce ta shari'a, haka ake so. Bare kuma yanzu ma halin da ake ciki ma ka bar ƙofar ka buɗe, kuma ka mutum zai faɗo mai ce wani baka gane ba, yi haƙuri da Allah, ban gane wanan nan wanne fa, wani wani, yi haƙuri wallahi, wajen wa ka zo? Wajen wani wani. Au kana da wani abu ne misali da aka aiko ka da shi zuwa wajenta ko wajen shi ko kuma abin nan, eh, wane ya aiko ni zuwa kaza saboda abu kaza, to shikenan bari in je in gaya musu. Me aibi a ciki?
Babu haka shari'a ta ce. Kuma wannan yana da daɗi domin hankalin mutum ikwanta, sai ma iso cikin nutsuwa, a je a ce wane ne ya zo da ake kaza, to shikenan a yi mar iso a ce ya shigo. Haka ake yi. To yanzu gashi a sama ma haka ake yi, bare kuma a ƙasa. Dan an tambaye ka sai ka ce to ga mala'ika da Annabi sallallahu alaihi wasallama mafiya daraja cikin halitta Allah, su ma sun nemi izini an dakatar da su ko an yi tambaya. To kai kuma masha Allah da aka tambaye ka sai ya zamo aibi. Saboda haka sai yayi tambaya, sannan aka bashi amsa, sai ya buɗe. Kuma ma sai ya ce ursila ilaihi, shi Muhammadin an ce izo ne, tunda ai an bashi amana ya kula da ƙofa. Sai ya ce eh an ce ya zo shi, to shikenan. Kar ka je kawai abin nan ka taho taho da wani bako gida kawai sai ka ce kai ne ka tare kana tare da wani, sai ka ce ni ne amma na taho da wani abokina ko wani abokin tafiyata, ko ba haka ba? Kai bayani dan abin nan. Wannan shine ladabi. Qala na'am, falamma fata alauna as-sama'a ad-dunya, da aka buɗe sai muka shiga saman duniya. Fa idza rajulun qa'id, sai ga wani mutum yana zaune, sai ga wani mutum yana zaune. To wannan mala'ikan da ya tambaya ya ce kai da waye, kuma ya ce an aiko ne, ya nuna cewa kenan ba da labarin cewa zai zo. Wannan kuma hadisi bai bayyana, ya dai yi abin da aka bashi amana yayi ne. An gane ko? Dan kar a ajiye ka aiki kawai shikenan sai ka wuce gona da iri. Dan kai kana ganin ai wane ne, ina ganin ai wane ai an san shi a gidan, zo ka wuce. Mai gidan ce waye ce ka ce ya shigo? Ce to ai na ga yana shigowa. To da yake shigowa ba sai ka sanar da cewa ya zo ba, ko ba haka ba? Abinda aka baka ka tsaya akan ka'ida. Ka duba subhanallah addinin mu yadda yake kula da me, da ka'ida. Dan na san wane amma ya zo zai shiga, ai sai an nemi izini kuma, ko ba haka ba? A to na ga ai wannan ba ka san shi, to da na san shi ai sai ka nemi izini, ko ba haka ba? Cewa fa na zo da wane na waje kaza ɗin nan, kai kuma da baka amana sai ka ce to yi haƙuri da Allah in sanar da mai gidan, dan watakila bai san cewa kai da wane ba ne. Ka'ida subhanallah yadda abu yake tafiya yadda ya kamata a abin nan. Falamma ya ce falamma fata alauna sama ad-dunya fa idha rajulun qa'id an yaminihi aswida. Muka ce aswida jam'u sawad, shine jama'a, duhu na mutane. Yace sai na ga wani mutum ina zaune, damansa ga wata duhuwa ta mutane, hagunsa ma ga wata duhuwa. Sai ya ce sai ya tambaya, ya tambayi shi mai masa jagora shine malaika Jibril alayhi salam. Sai yake cewa kafin wannan sai yake cewa idan ya duba damacinsa sai ya yi murmushi, in ya duba hagu kuma ya waiga hagu sai ya yi sai ya yi kuka. Faƙala marhaban bi annabi salih wal ibni as-salih, sai ya masa maraba, sai ya masa maraba. Kenan wannan yana daga cikin ladabi da in kai bako kai masa me, ka tarbe shi, kai masa maraba. A'a, sannu da zuwa bawan Allah, mutumin kirki, sannu da zuwa, maraba da wannan bako na alkhairi. Ba laifi ba ne kai abin nan, an gane ko? Ba wai dan kayi bako kuma shikenan kana buɗe ƙofa sai ka san al'ada wasu mutane, idan ka zo wajen su ziyara, yana yayi sallama, wane ne ce wane ne na waje kaza, to wane, to shikenan in ya buɗe ƙofa sai ya me, sai ya juya baya ya tafiyarsa. Yana buɗe ƙofa sai ya kama hanya ya tafi, ya shiga, ka shigo ka abin nan. A wannan ai ba ladabi ba ne. Sai ya tsaya ya tarbi ka, wane sannu da zuwa, ya yi maka maraba. Haka shine ladabi na tarba. Sannan kuma sai ya ce to bismillah, ima jagora har aje inda zai nuna maka inda ya dace. Su duk wannan ladabi ne fa na musulunci ake koya mu. Kaga da ya gamu da wannan mutumin sai ya masa maraba, da ya gan shi sai ce maraba da wanda yake annabi nagari, annabi salih da nagari. Ya yi masa me kenan? Ya yabe shi, ya yabe shi. Malamai suka ce babu laifi ka yabi mutum in dai babu fitina a cikin yaban. An gane ko? In ba fitina a cikin yaban babu laifi ka yabe shi. Gashi annabi Adam ya yabe annabi sa sai ya ce marhaban bi annabi salih wal ibni as-salih, marhaba da annabi nagari da nagari. Kaga ya yabe shi, yayi masa maraba, yayi masa maraba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, Yace tambayi Jibril, ya ce wane ne wannan? Sai ya ce hadha Adam wa hadhihi al-aswad an yaminihi wa shimalihi nasamu banihi. Wannan duhuwa da kike gani dama da hagu dinsa, wato rayukan ƴaƴansa ne. Fa ahlul yaminu ahlu aljanna, wayanda suke dama su ne yan aljanna. Wal aswad allati an shimali ahlun nar, wanda suke ɓangaren hagu yan wuta ne. Shi yasa idan nazara an yamini dhahik, in ya waiga ɓangaren dama sai murmushi ya ji daɗi. Wa idza nazara qibala shimali baka, in ya waiga kuma ya ga yan wuta daga cikin ayansa sai ya ba ji ba daɗi, sai ya kuka. Kaga a nan annabi Adam alaihi salam yayi haka ne yayin da ya ga ayansa yan aljanna ya ji daɗi, saboda haka sai ya murmushi. Amma da ya waiga yan wuta kuma sai ya ji babu daɗi, har ya kai shiga zubar da hawaye. Sannan yayi magana akan nasamu bani Adam, rayukan yan Adam. Malamai sun tattauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je sama sai ya ga wato taro na ‘yan Adam dama da hagu ga annabi Adam alaihi salam. Sai aka ce wannan rayukan ‘ya'yansa ne ‘yan aljanna, wannan ‘yan wuta. To kamar yaya kenan? Malamai suka tattauna tattaunawa daban-daban. Suka ce na sama dai ana nufin rai ko kuma rayuka. Wasu suka ce ai waɗanda suka mutu ne rayukansu suna sama, ga 'yan aljanna ga 'yan wuta. 'Yan aljanna a damacin annabi Adam, 'yan wuta kuma a ɓangaren hagun ɗinsa. Wasu suka ce a'a, ana bijiran masa ne shi annabi Adam alaihi salam lokaci bayan lokaci da rayukan 'ya'yansa, ya ga 'yan aljanna ya ga 'yan wuta. Kuma sai ya dace lokacin da manzon Allah ya je sallama an bijirar da wa'annan rayuka na 'yan aljanna da 'yan wuta. Annabi Adam in ya ga 'yan aljanna sai ya ji daɗi, in ya ga 'yan wuta kuma sai ya ji babu daɗi har ya zubar da hawaye. Da maganganu da malamai suka tattauna akan me ake nufi da rayuka na samu bani Adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gaya mana, yake cewa to hatta araja bi ila sama athaniya, sannan muka wuce, bayan mun wuce sama ta farko inda annabi Adam yake, muka wuce sama ta biyu. Faqala li khaziniha, ya ce mai tsaron ƙofa ifta abude. Faqala wa khazinuha misla ma qala al-awwal fa fata. Abin da ya faru a ƙofa farko haka aka yi a ƙofa ta biyu. قال أنس فذكر أنه وجد في السماوات آدم وإدريس وموسى وعيسى وإبراهيم صلوات الله عليهم. Sai ba da labari wannan muka ce riwaya din an takaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga waɗannan annabawa a inda yake wucewa a sama, ya ga annabi Adam da Idris da Musa da Isa da Ibrahim, Allah ya kara musu aminci. Sai ya ce walam yuthbit kaifa manaziluhum. A wannan riwaya bai faɗi kowane inda yake ba, a wace sama itar da wani, a wace sama itar da wani. Ghaira annahu zakar, sai dai ya ba da labari annahu wajada Adam fi sama'i dunya, ya gaya mana annabi Adam ya tadda shi ne a sama ta farko. Wa Ibrahim fi sama'a sadisa, kuma ya tadda annabi Ibrahim a sama ta shida. Kala Anas falamma mara Jibril bin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Idris, sai manzon Allah ya zo wucewa wajen annabi Idris, kala sai ya ce marhaban bin nabi salih wal akhi salih, maraba da annabi nagari kuma ainihin dan uwa nagari. Anan kaga annabi Adam ya ce wal ibn salih, da nagari, domin ai duk yan Adam ƴaƴan annabi Adam, ko ba haka ba? Amma shi wannan sai ya ce al akh as-salih, dan uwa nagari, tunda dan uwansa ne. Fa qultu man hadha, manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibril wannan kuma wane ne? Kala hadha Idris, ya ce wannan shine annabi Idris. Thumma marartu bi Musa fa kala marhaban bin nabi salih wal akh salih, sai muka wuce sai ga annabi Musa, shi ma dai yayi mun maraba, maraba da dan uwa na ƙwarai annabi nagari. Qultu man hadha? Qala hadha Musa, ya ce ai annabi Musa kenan. Thumma marartu bi Isa fa qala marhaban bil akh as-salih wan nabi salih, shi ma dai haka ya ce maraba da dan uwa nagari annabi nagari. Qultu man hadha? Qala hadha Isa, ya ce annabi Isa kenan. Thumma marartu bi Ibrahim, sai na zo wuce da annabi Ibrahim, fa qala ya ce marhaban bin nabi salih wal ibn salih, maraba da annabi nagari da nagari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga tsatsan wa? Annabi Ibrahim, tunda annabi yana tsatsan annabi Isma'il ne, shi kuma annabi Isma'il dan annabi Ibrahim ne, shi yasa ya ce masa da nagari, tunda dan da ai da ne, ko ba haka ba? Qultu man hadha? Qala hadha Ibrahim, ya ce annabi Ibrahim ke. Qala wa kana ibn Abbas radiyallahu anhuma wa Abu Habba al-Ansari radiyallahu anhu yaqulani qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam thumma urija bi hatta Zahartu li mustawa asma'u fihi sarif al-aqlam. Yace muka ci gaba da tafiya har muka kai mustawa, wani matsayi, wani mataki da nake jin sarif al-aqlam. Sarif al-aqlam ma'ana sauti. Sarif yana nufin ƙara na alƙalumma in suna rubutu a jikin alluna, zaka ji kis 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 wannan kartawar da ake yi suna rubutu, suna rubutu. Sai malamai suka ce wannan rubutun da wannan alƙalma suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji ƙararsu, ya ce sautu harakat wa jarayan alal makhtut, ma'ana mala'iku suna rubutu ne akan takaddu ko akan alluna. Yace mimma taktubu al mala'ika min akhdhiyati Allah ta'ala nuskhan ko naskhan min al-lawh al-mahfuz, suna kwafa daga lawh al-mahfuz, ma'ana abubuwan da za su kasance a wani lokaci ayyananne. Lawh al-mahfuz shi ke kunshe da komai. Daga nan kuma za a ɗauko ainihin wato wani yanki na abin da zai kasance a wani lokaci. Wannan kuma aiki ne da yake gudana dindindin. Mala'iku suna ɗauko ainihin abin da Allah ya kaddara na gudanar da sha'anin bayinsa wanda yake rubuta a Lawhul Mahfuz, suna sake rubuta shi a jikin wasu takaddu ko kuma alluna. To wannan sautin yaji na yadda ake ta rubutu, kaga an kai wani matsayi can sama kenan, an kai wani matsayi can sama kenan. Yake cewa kala Anas, kala Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa farada Allahu ala ummati 50 sala. Sannan sai yake cewa Anas dan Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai aka farlanta al'umma ta sallah 50, sallah 50. A wannan hadisi malamai suka ce thumma, kamar yadda muka sani a larabci yana nuna wato tartibi, an yi kaza sannan kaza, sabanin wawu wanda la tadullu ala tartib. Amma a nan aka ce thumma baya nuna tartibi a wasu guraba, domin a nan kaga ya ce ya kai matsayin har me inda ake rubutu. Lauhul mahfuz kuma mun san yana ina, sama ta bakwai. Ka kenan ya kai ina, domin ya ce hatta zahartu li mustawa, ya kai matsayin da ya ƙure, ko ba haka ba? A nan ne aka farlanta masa sallah. A wannan hadisi ya kawo a taƙaice, ya ce sai aka farlanta mun sallah, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya je ya gana da Ubangiji, kuma Allah ya farlanta wa al'ummarsa sallah 50. Fa faradallahu azza wa jalla ala ummati 50 sala. Bayan an farlanta ma al'ummarsa sallah 50, sai ya dawo, ma'ana ya gangaro kenan. Ka kenan da baya da baya ya dawo kenan ko? Tunda Annabi Musa a nan da ya bai gaya mana a ina ya tadda shi ba, ko ba haka ba? Sabanin wata riwaya da ya bayanin inda ya tadda kowane annabi. A wata riwaya an yi bayanin maratib na kowane annabi inda yake, an yi bayani. To kaga ya dawo baya kenan wajen Annabi Musa alaihi salam, ya dawo baya wajen Annabi Musa alaihi salam, ya bashi labari. Da ya zo sai itare shi yake cewa shi Annabi Musa kenan, me aka farlanta al'ummaka? Sai ya ce sallah 50. Qala farji ila rabbik, sai ya ce a'a, koma wajen Ubangijinka, fa inna ummataka la tutiqu zalika, al'ummaka ba za ta iya wannan ba, sallah 50 ba za ta iya ba. Annabi Musa alaihi salam shi ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawarar ya koma ya nemi ragi domin al'ummarsa ba za ta iya ba, domin al'ummarsa ba za ta iya ba. To a wannan riwaya bai gaya mana nawa aka rage ba, ya ce shatar, wani yanki. A wata riwaya ya ce an rage masa goma goma ne sau huɗu, sai aka rage kuma biyar kenan. Kafa nawa yake nan? A ya shida. Ya je aka farlanta 50, ya dawo ya koma, ya dawo ya koma, aka rage goma goma, a ƙarshe aka rage biyar, so biyar kenan. To amma a wata riwaya aka ce an rage masa biyar biyar ne har ya kai ga biyar. Kaga so nawa kenan? So 10 yana kai kawo. Ya je Annabi Musa ya ce a'a, al'ummarka ba za ta iya ba, ka je ka yi muraja'a, ma'ana ka nemi afuwa, ka nemi ragi. Raja'a ma'ana ka koma ka nemi ragi na abin da aka farlanta maka. A shatar yana nufi aljuza, wani yanki. Anan bai ambaci yankin ba. A wata riwaya ambaci goma goma, a wata riwaya biyar biyar aka rage. A ƙarshe har dai ya kai ga an rage masa abin da ya raguwa shine sallah nawa? Sallah biyar. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce biyar ɗin, amma ladanta nawa ne? 50. Hiya khamsun wa hiya khamsuna. An rage maka Ta koma biyar, amma a lada 50 ne, ma'ana wanda yi sallah biyar za a bashi ladan kamar yayi sallah 50, kamar yayi sallah 50. To a nan malamai suke cewa Annabi Musa alaihi salam me yasa ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma, ya koma a rage masa? Me yasa ya damu da wannan al'umma din har yake ganin ya san ba za ta iya, ta ya gane ba za ta iya ba? Saboda aka ce ya samu jarabawa ta al'ummarsa, ya samu jaraba ta al'ummarsa. Shi Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala da al'ummarsa cikin abin da aka shar'anta musu, cikin abin da aka shar'anta musu. Shi yasa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya koma ya nemi ma'ana shafa'a, ya nemi abin nan ceto ga al'ummarsa a rage. Dan me? Saboda ya san cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ƙarshe. Al'ummomi da suka gabata su aka sanya wa shari'a wadda an sha wuya, kamar shi Annabi Musa alaihi salam ya sha wuya da al'ummarsa, tunda an shar'anta musu shari'o'i amma sun yi ta wahal da shi. To ya lura da cewa al'umma da za ta zo daga baya ko shakka babu ba za ta kai irin al'ummarsa juriya ba. Shi yasa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummar ka ba za ta iya ba. Ya gwada ne da shi al'ummar tasa, su ma da aka shar'anta sun kasa, bare kuma waɗanda suka biyo baya, tunda ɗabi'atan wanda ke zuwa daga baya ba dole ya kai na farkon juriya ba, ba dole ya kai na farkon juriya ba. Malamai suka ce wa kana ishfaqu alaihim wa i'tina'uhu bi amrihim kama ya'tani bil qawm man huwa minhum. Ya damu da wannan al'umma domin ya san darajarta da matsayinta, kuma ya san irin rauninta. Wataƙila Allah ya bashi labari a littafinsa, ya gani yanayin al'umma ɗin. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa duk lokacin da aka nemi rage sai ya me? Sai ya rage. Har a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da aka ce koma bayan biyar sai ya ce me? Istahyaitu min rabbi, ma'ana na ji nauyi, na ji kunya, aiko na je da yawa, na je da yawa. Wannan kuma yana daga cikin ɗabi'a ta mutane masu karamci. In suka je suka je daga baya za su ce a ai ya kamata kuma a karanta, ko ba haka ba? Ai an yi abin da aka yi, ko ba haka ba? Saboda haka a wata riwaya yake cewa lakinni arda wa usallim, na yarda da abin da Allah ya shar'anta kuma na sallama, na miƙa wuya. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, domin ya ce na yi muraja'a har na ji nauyi, na ji kunya, ai na je an yafe, na je an yafe biyar biyar har sau 10 ba, ai ya isa. Kuma ya ce fa inni in raja'tu, wato ma'anar abin da yake faɗa, in na koma kamar sirtu ghair radi kenan wala musallam ko musallim, in na koma ai kamar to nawa nake so a mai da ita, kamar ban gamsu ba kenan. Saboda haka walakinni radin wa musallim, na yarda kuma na sallama abin da Allah ya shar'anta wa al'ummata. To a nan bayan an shar'anta har an hukunta cewa sallah biyar ce ga al'ummarsa, sai yake cewa thumma intalaka bi, sannan ya ci gaba da tafiya da ni hatta taha ila sidratil muntaha. Ka kenan ƙara me yayi? Ƙara gaba yi, ƙara sama yi. Kuma nan Musa shi yana ina? Yana baya. Kenan kaga shi yasa aka ce summa ɗin nan ba ta nufin me? A tartib, ba tartibi take nufi ba. An dai ba mu labarin abin da ya gudana ne, abin da ya gudana ne. Sidratul muntaha malamai suka ce ma'anarta bishiya ce ta magariya. Imam al-Qurtubi a littafinsa al-Mufhim ya ce a zahiru hadith Anas anna fi sabi'a, tana saman bakwai ne wannan Sidratul muntaha. Dan ya ce a wata riwaya ya ambaci saman bakwai sai ce thumma dhahaba bi ila as-sidra, sannan aka yi sama da ni zuwa Sidratul muntaha, kenan tana kololuwar sama kenan. Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama yake cewa summiyat Sidratul muntaha li'anna ilma al-mala'ika yantahi ilaiha. Me yasa aka ce magare tikewa? Intaha tikewa ma'ana ƙarshe kenan, saboda nan ne ilimin mala'iku makusanta da annabawa ke tsayawa, mursalai. Nan ne iyakar da duk wasu bayi suke kaiwa, ba wanda ya taba wucewa in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda malamai suka faɗa. Sai ya ce ita wannan bishiya din da naje wa ghashiyaha alwanun la adri ma hiya, Sai ga wani wato launi, wani haske tana kyalkyali, tana wani haske da ban gane ya ike ba ma. Shine faɗin Allah ta'ala, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ma'ana ga wani abu ya lulluɓe ita wannan sidra, ainihin wato magarya, abin da ya lulluɓe sai aka bar shi mubham, ma'ana ba a bayyana ya ike ba, sai aka ƙyale shi haka domin ya nuna maka sha'anin babba ne, wani abu ya lulluɓe ta. Manzo Allah ya ce alwan, wasu launuka ne da baka iya gane ya suke, ma'ana launin ya kai ga yadda ba za ka iya tantance yadda suke ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa thumma udkhiltul janna, sannan kuma sai aka shigar da ni aljanna. Aljanna tana ina kenan? Tana sama, tunda ai sama ita ne, ko ba haka ba? Sannan ya ce sannan aka shigar da ni aljanna, sannan aka shigar da ni aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake ba da labarin abin da ya gani a gidan aljanna. Daga ciki ya ce fa idha fiha habailu ko habailu al-lu'lu, sai ga wato tuddai, tudu na lu'lu'i, wana tudu ne kamar tudun yashi ko tudun ƙasa, amma lu'lu'i ne a cikin aljanna, a gidan aljanna. A Kitabul Anbiya Imam Bukhari da ya kawo wannan sai ya ce janabidu bil jim thumma nun thumma alif thumma ba muwahhada thumma dhal mu'jama, haka ya ce kamar yadda ya zo a riwaya ta Muslim. Yace jam'u jumbuza wa huwa martafa'a min albina, ma'ana tuddai, shi ake cewa jumbuza, ma'ana tuddai, tudu tudu, kamar dai wancan abin nan din tuddai ya gani, tudu ne a gidan aljanna, amma dukansa lu'lu'i ne a gidan aljanna. Sannan ya ce kuma sai ga kuma turbaya ƙasar gidan aljanna miski ce a gidan aljanna. Yace wa idha turabuha almisk, mun san miski ai turare ne na musamman kenan gidan aljanna, ƙasar gidan aljanna ma miski ce. To malam ya kawo wannan riwaya a taƙaice, kuma a munasabar hadisi ko mutabaka da babin shine me an farlanta masa sallah nawa? Sallah 50, kuma a ƙarshe aka mai da su nawa? 5. Manzo Allah ya ba mu labarin yadda aka shar'anta masa wannan ibada muhimmiya ta sallah a cikin wannan hadisi, kuma ya gaya mana yadda aka shar'anta ta da farko 50, amma Annabi Musa alaihi salam ya ce ya je nemi rage har ya mai da ita, Allah ta'ala ya mai da ita sallah 5, kuma ya ce ladanta 50 ne. Sannan ya ce la yubaddalu alqawlu ladayya, in na hukunci bana canja. Saboda haka duk wanda yi sallah 5 ɗin nan to za a bashi ladan 50 din. Wannan hadisi yana ɗauke da fa'idoji masu yawa. Idan mun koma farkon hadisin za mu ga a cikin fa'idojin wannan hadisi yana nuna falala da daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda aka yi wannan tafiya da shi wadda ba a yi da wani bawa ba cikin bayan Allah. Ya je wajen da wani bawa cikin bayan Allah bai kai wannan waje ba. Kaga wannan matsayi ne da falala da daraja ta musamman da Allah ya ba manzon Allah akan ragowar manzanni. Sannan kuma aka ba mu labarin manzon Allah ya gano da ya hau sama ga cikin fa'idoji shine wannan ladabi na me na istizan, ko ba haka ba? Yadda aka koya mana a ƙasa haka ma ake yi a ina? A sama. Sannan kuma manzon Allah ya ga annabawa a sama. Malamai sun tattauna akan annabawan da ruhinsu da jikinsu ne ko kuma a ruhin ne kawai. Wannan kuma maganganu masu yawa da malamai suka yi, amma dai ya ce ya gansu, kuma har ya yi magana da su, ya gaisa da su, kuma ya ambaci duk inda ya ga annabi, ma'ana a samaniyar ya ce na ga annabi wani a sama ta kaza har izuwa sama ta bakwai. Sannan kuma a wajen annabi Adam sai ya ga rayukan ‘ya'yan annabi Adam, ‘yan aljanna a damacinsa, ‘yan wuta kuma a hagun ɗinsa. Sannan ya nuna annabi Adam yana farin ciki da ayyuka na ƙwarai na ‘ya'yansa, kuma yana jin ba daɗi da ayyukansu waɗanda suke munana, wanda har ya kai su ga faɗawa cikin me? Cikin halaka, suka zama ‘yan wuta. Sannan akwai ladabi na tarba, in mutum ya zo maka bako yadda za ka yi mai tarbe shi, sannan kuma ka yabe shi idan yaban ba zai mai ba, ba zai cutar da shi ba, domin yabo yakan wani ba zai cutar da shi ba, wani kuma fa in yabon yayi yawa kuma sai isa shi ya fara jin wani abu daban, ko ba haka ba? Shi yasa ba a so ka yabi mutum a idansa sai in ka aminta cewa ba damuwa. Kuma wannan gaskiya ba kowane mutum ba ne zaka abin nan. Kai, Wani kai mutumin kirki ne, dan aljanna, Allah ka kai ta gaya masa maganganun da ce a'a. Shi yasa da wani ya gaya wani abin nan ya yabe shi a gaban shi, mai manzo Allah ya ce me ya gaya masa sallallahu alaihi wasallam da iya bi wani a gaban idan sai ce me? Ina lafazin yake? Kun manta hadisin ko? To kaji malam abin nan yana cewa so ne so ya kashe shi ce ko me? Ya manta. Eh, ina lafazin yake ya jama'a? Me ya ce? An manta lafazin ko? Na a'a, me ya ce da wani aka yabe shi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani iya bi wani mutum, sai manzo Allah ya ce kai kai wa wannan mutumin illa. Me ya ce masa? Saboda yaban da yayi a idansa a gaban mutane iya be shi cewa an manta riwayar hadisin. Allahu akbar, an manta. To wannan yake bani mamaki yadda kuma an san hadisin. Malam yake ne ko an ba san hadisin ba? Da wani ya zo gaban manzo Allah iya bi dan uwansa, sai ya ce me? Na? A'a, ya ce qasamta dhahrahu, ka karya masa baya. Ka karya masa baya, ma'ana kamar ka kashe shi kenan. Wannan yaban da kai masa a gaban shi, ai kai masa illa, ka karya masa baya, ka halakar da shi, ka jefa shi cikin halaka. Saboda yanzu zai fara jin cewa shi daban ne, ko ba haka ba, a gaban mutane. Sai ya nuna, amma a nan fa ba a yi yabo ba a gaban idansa kuma marhaban bin nabi salih wal akhi salih ko wal ibn salih. To me yasa aka yabo a nan? Saboda nan an aminta yin hakan ba zai cutar ba. Can kuma fa zai cutar da wannan. Saboda haka ba kowa za ka yabe shi a gaban idansa, kai kaza kaza, kai ta gaya masa. Kuma in aka yawaita yaban sai ime, sai kuma mutum ya fara jin yau da gobe, ko sai ya fara jin shi fa ba dama ne. Kuma daga nan kuma sai shi dan ya fara shiga sha'anin, ko ba haka ba? In ka riƙe hannunsa ma in miƙo ka gaisa, sai ce wannan bai da kunya, shi bai san matsayin mu ba ne, hannun ma zai kawa ya gaisa, ko ba haka ba? Tunda ai yana ji shi daban ne. To ala kulli hal wannan dai yana nuna cewa babu laifi ka yaba idan ya zamo yaban ba zai mai ba, ba zai cutar ba. Sannan kuma a wannan hadisi ya nuna yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi afuwa ga wannan al'umma daga sallah 50 zuwa nawa? 5, kuma ya ce ladan nawa ne? 50 ne. Sannan yana nuna alhaya min takthiril hawa'ij khashyata adh-dha'fi an qiyam bi shukriha, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me yasa da aka ce ya koma bayan 5 din ya ce na ji kunya? Saboda ai in an kyautata maka ya kamata kai godiya, ko ba haka ba? So 10 kana zuwa kana cewa ba na ana baka. Shin kana ganin kana da juriyar da zaka yi godiya ga dukkan wannan kyauta da ake ma? Haka ya kamata. Man la yashkur annasa la yashkur. In an baka ana so kai godiya. To an baka ka koma, an baka ka, ya kake ji? Baka jin nauyi cewa in ka koma ko kai abin nan bai yawa ba kuwa, zan iya ko godiya, hakikanin godiya bisa wannan karamci da ake mu. To kaga a nan manzo Allah sallama ya nuna ya ce fastahyaitu, na ji nauyi, na ji kunya, saboda ai na ji amman, na ji amman, na ji amman. Wannan wani irin ladabi yake koya mana? Kawaici da kamun kai, ko ba haka ba? Ya kamata in an yi ka san an yi, kai godiya, sannan kuma kada ka zamo mai naci wajen cewa baka iya kosawa da abin da ake, ko ba haka ba? Sai ya ce sai na ji nauyi. Kuma wannan hadisi ya nuna cewa aljanna a ina take? Saboda ai da manzo Allah ya tafi can sama ya ce aka shigar da ni aljanna. Kuma yana nuna samaniya suna da me? Suna da kofofi, ko ba haka ba? Sama tana da ƙofa tun daga farko har zuwa ta bakwai. Sannan kuma yana nuna a cewa wannan hikima da ya sa kai tsaye daga Makka ba a tafi da manzan Allah sama ba, in ji wasu malamai, domin a farlanta masa sallah, suka ce akwai hikima a cikin haka. Daga cikin hikima, Ibn Abi Jamra yake cewa al-hikmatu fil Isra ila Bait al-Maqdis qabla al-uruj ila sama iradatu izhar al-haqq li mu'anadati man yuridu ikhmadahu.
Domin a bayyana gaskiya ga wanda yake so buce hasken gaskiya, ya musa gaskiya. Domin me? Da aka tafi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba zuwa ba, duk sun sani, mutanen Makka duk an sani. Amma da ya je ya dawo ya ce na je Baitul Maqdis, sannan na je sama, an farlanta al'umma ta sallah. Sai suka dinga me? Dariya, suna karyata su, a Baitul Maqdis tafiya wata 3 cikin dan abin nan lokaci. Sai suka ce to shikenan, yi mana bayani. Ya sai ku yi musu bayani, suka yi mamaki. Duk abin da ake yake hanya wadda ma'alim na hanya sai da ya gaya musu, da kuma yadda wajen yake. Suka ce haka ne kuwa. Kaga daga nan sun fara samun me? Cewa in suka Musa cewa an tafi, to ai gashi an gaya musu, to ta yaya gane ya je din kenan? Kaga Allah cikin hikimarsa sai da aka je Baitul Maqdis sannan kuma aka tafi sama, domin a wa masu inkari a dan ƙofar da ainihin wato abin nan izgili da inkarinsu. In ji malamai suka ce saboda mu'anidai masu inkarin cewa masu Musa ba a je ba, sai ga manzo Allah ya musu bayani dalla dalla, kuma sun san hakan ne, kuma suka rasa yadda za su yi. Da suna karyatawa, amma da ya bayani suka ce wallahi haka ne kuwa, amma ta yaya yi abin nan? Ƙwarai ko ya je din ne, ya je din ne. Saboda haka ne ba su labari na abin da ya kasance, dole suka ja baki suka yi shiru, duk da cewa suna inkari, amma dai kuma gashi an musu bayani. To yana daga cikin hikima, za mu dakata saboda lokaci, amma akwai fa'idoji masu yawa a cikin wannan hadisi. Munasaba dai ko mutabaka na hadisin da babin shine farlanta salloli da aka yi. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.